Shirin Nazarin Siyasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sha'awanatu Umar Ɗankane ke yi maka sallama ta cikin shirin namu na Nazarin Siyasa. Shirin Nazarin Siyasa shiri ne da ya saba kawo maka al'amuran da suke faruwa a cikin garinmu na Kano da ma wajen Kano har ma faɗin Najeriya baki ɗaya akan yadda siyasar mu take tafiya. Wani sa'ilin ku ji mu da baki domin yi mana fashin baki akan ita kanta siyasar. Duk dai akan tashar tamu ta News Live Radio and TV. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa NNPP ta ce lokaci bai ƙure ba, tana fatan gwamnan jihar Kano zai haƙura kan batun sauya shekar tasa zuwa jam'iyyar APC. Haka kuma za ku ji gwamnatin Najeriya ta tsayar da fara aikin sabuwar dokar haraji. Haka kuma za ku ji gwamnatin Najeriya ta tsayar da fara aikin sabuwar dokar haraji. Za ku ji cewa ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce shawarar da ɗansa Abba Atiku Abubakar ya yanke na barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki mataki ne na ƙashin kansa. Jam'iyyar NNPP ta bayyana cewa har yanzu tana fatan gwamna Abba Kabir Yusuf zai dakatar da sauya shekar tashi zuwa jam'iyyar ta APC. Kakakin jam'iyyar ya ce sun gudanar da tattaunawa da shawarwari kan matsalar, kuma lokaci bai ƙure ba kan batun yanke hukuncin. Johnson ya buƙaci 'yan Kwankwasiyya su guji duk wani ƙazamin rikici tare da kiyaye haɗin kai da fahimtar juna. A nan kuma, shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan tsarin haraji, Taiwo Oyedele ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da manema labarai a birnin Lagos. Yana mai cewa akwai nazarce-nazarce da ya kamata a kammala bibiya kafin fara aiwatar da dokar. Oyedele ya ce tuni ya shaida wa hukumomi da ke da ruwa da tsaki a ɓangaren haraji da su dakatar da duk wani aiki da ya shafi wannan doka. Dokar ta haraji ta Najeriya, wadda ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairu, ta fuskanci suka bayan zargin cewa an yi sauye-sauye da Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da su akwai ɗungushe a ciki. Sai dai Oyedele ya nuna damuwa kan yadda wannan mataki ke fuskantar caccaka, yana mai danganta hakan da yaɗa labaran ƙarya da nufin kawo cikas ga sabon tsarin haraji. Ya ce yadda aka dinga yamaɗiɗin labaran ƙarya a bara, hakan ya sanya Najeriya yin asarar kimanin naira tiriliyan 4.6 a rana guda cikin watan Nuwamba. Ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce shawarar da ɗan nasa Abba Atiku Abubakar ya yanke na barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki mataki ne na ƙashin kansa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, Atiku ya ce tsarin dimokuraɗiyya irin wannan lamura ba sabon abu ba ne, ko da kuwa siyasa ta haɗu da alaƙar iyali. Atiku ya ƙara da cewa a matsayina na ɗan dimokuraɗiyya ba na tilasta wa 'ya'yana ra'ayina akan abubuwa da suka shafi irin wannan lamarin, haka kuma ba zan tilasta wa 'yan Najeriya ba. Atiku ya jaddada cewa ra'ayin ɗansa ba zai sa shi canza manufarsa ba wajen aiki domin kawo ingantaccen shugabanci ba. Abba Atiku dai ya sanar da barinsa PDP zuwa jam'iyyar APC a ranar Alhamis yayin kai ziyararsa ofishin Majalisar Dattawa Sanata Barau I. Jibrin. A jawabin nasa, Abba ya bayyana cewa dalilin sauya shekar shi ne sha'awarsa ga salon shugabanci da jajircewar Sanata Barau. Abba Atiku ya ce zai yi aiki tare da Sanata Barau domin ganin an sake zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2027. Don haka zan yi aiki da Sanata Barau domin tabbatar da nasarar sake zaɓen Shugaba Tinubu a karo na biyu, in ji shi kamar yadda Sanata Barau ya wallafa a shafinsa na X. Atiku ya kuma ce abin da ya fi damunsa shi ne rashin kyakkyawan shugabanci na APC da kuma matsayin tattalin arziki da zamantakewa da jam'iyyar ta jefa 'yan Najeriya a ciki.
Inda ya ce zai ci gaba da aiki tare da masu kishin ƙasa domin samar da ingantacciyar shugabanci ga al'umma. Duka-duka, nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Sha'awa, Umar Ɗan Kano, News Live Radio and TV.